Wani jami'in sojan Najeriya ya fito fili ya yi zargin cewa gwamnati ita take ɗaukar nauyin ta'addanci a ƙasar nan ta hanyar ba wa 'yan ta'adda kuɗi, sai ya sa aikin ta'addanci ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tun bayan da 'yan bindiga suka kashe Sarkin Gobir, kisan da ya kaɗa hantar duk wani ɗan adam da ke arewacin Najeriya, mutane ke ci gaba da tsokaci tare da yin Allah wadai da wannan mummunan al'amari da ya faru. A gwamnatance, tuni shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu tare da kuma gwamnan jihar Sokoto Ahmed Aliyu suka fito suka yi Allah wadai da wannan aika-aika. Sauran jama'an gari kuwa, duk inda ka zaga maganan da ake yi kenan. Masu amfani da kafafen sada zumunta ma ba a bar su a baya ba. An yi ta Allah wadai da wannan al'amari. Ita ma ƙungiyar Miyetti Allah, wacce ƙungiya ce ta Fulani, ƙabilar da aka fi alaƙanta ta da waɗannan ayyuka na ta'addanci na garkuwa da mutane, ta fito ta barranta kanta tare da yin Allah wadai da wannan mummunan al'amari. Su ma kafatanin malamai, duk wanda muryarsa yake isa kunnuwan al'umma da ma waɗanda baya isa ga magarin al'umma, sun fito sun yi ta Allah wadai da wannan ta'addanci da ya faru. Na baya-bayan nan daga cikin malamai shine Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami.
Ina mana ta'aziyya da kuma ta'aziyya zuwa ga iyalai da kuma talakawan mai martaba Sarkin Gobir na Sabon Birni daga jihar Sokoto, wanda masu satan mutane, 'yan ta'adda, barayi suka sace shi, har kuma daga baya suka zama sanadiyan ɗaukar ransa kamar yadda labari ya bayyana. Ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa da cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba wa iyalansa haƙuri. Muna ta'aziyya zuwa ga talakawan garinsa da dukkan al'ummar musulmai da dukkan wani mutum wanda mutuwar ta shafe shi, muna ta'aziyya zuwa gare shi. Waɗanda suka yi wannan ta'addanci, muna roƙon Allah ta'ala idan suna da rabo da ya saura a duniya ko lahira, Allah ta'ala ya shirye su. Muna roƙon Allah ya taɓa zukatansu ya sa musu shirya. Idan ba su da rabo, Allah ta'ala ya tabbatar da halakarsu. Allah, kai ka san su, mu ba mu san su ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya tona asirinsu, Allah ta'ala ya kunyatar da su, Allah ta'ala ya kaskantar da su. Dukkan wani mutum da ke cin riba dalilin rashin tsaro, insecurity, ko kuma yunwa da ake ciki a Najeriya ko talauci, dukkan wani mutum da wannan yake jin daɗi, ko da zubar da jini yake jin daɗi, ko yake samun arziki, ko kuma yake samun wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya, muna roƙon Allah ta'ala ya shirye shi. Idan ba zai shiryu ba, ya Allah ta'ala ka mana maganinsa, Allah ta'ala ka tona asirinsa, Allah ta'ala ka kunyatar da shi.
Baya ga sauran jama'a, su ma jami'an tsaro ɗaiɗaikunsu sun fara fitowa suna tofa albarkacin bakinsu, kamar yadda wannan jami'in soja ya bayyana cewa ai duk ta'addancin da yake gudana kawai dai ba a ga damar magance shi ba ne. Ya ce idan har da gaske ake ana so a kawar da waɗannan ɓata gari, idan aka ba su umarni, cikin sati 2 za su iya kawar da duk waɗannan 'yan ta'adda. Tunda dai su suna aiki ne bisa doka, ba sa yi sai an sa su, kawai ba a sa su ba ne. Idan an sa su kuwa, za a ga aiki da cikawa.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau dan ta'adda ne ke daga waya a jeji, yake TikTok, yake social media, yake daga bindiga a waya. Yana kama wanda ran yake so, yana kama wanda ran yake so, yana ƙyale wanda ran yake so, yana cewa ba shi kuɗi kaza, ba shi kuɗi kaza, kuma gwamnati take ba shi wannan kuɗin. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya. Ku daina ganin laifin sojojin Najeriya, ku daina ganin laifin yaran sojojin Najeriya. Mu aiki muke da oda. Aiki muke da oda. Yau a ce manyan sojojin mu su ce mu shiga jejin, a shiga jejin a je a yaƙe su. Wallahi dan ta'adda ba komai ba ne, sati ɗaya yawa mun gama da su. Sojan Najeriya na training ɗin da ɗan ta'adda bai da. Sojan Najeriya na da kayan aikin da ɗan ta'adda bai da. To Najeriya kawai kalle ta ne malam. Su manyan sun san me Najeriya take. Sun san me ke gudana a Najeriya. Ana tashin hankali a Najeriya, sun fi samun kuɗi. Da a ce Najeriya ta zauna lafiya kalau, Najeriya ta zauna lafiya kalau, ba su samu kuɗin da suke samun ana tashin hankali ba. To shi ne yasa yau ɗan ta'adda shi ke ɗaga waya a cikin jeji, yake TikTok malam, yake social media, yake cewa bai kuɗi kaza kama wani, bai kuɗi kaza kama wani, in ba bashi ba zai kashe. Ya kai musu kuɗi ya ƙyale, wani ya kai musu kuɗin ma ya kashe. To Najeriya ko malam ka kalle ta ne, wallahi soja na train ɗin da ɗan ta'adda ba komai ba ne a ƙasar nan.
Me jejin Zamfara, malam? Da har ɗan kidnapping zai zauna a cikin jejin Zamfara yana social media, yana TikTok, yana abin da ran yake so. Yanzu ga Maiduguri nan, Maiduguri ta zama tarihi. Su suka kawo ƙarshen Maiduguri? Su suka kawo ƙarshen Maiduguri, malam? Sojin Najeriya. Sojin Najeriya su suka kawo ƙarshen Maiduguri. Yanzu Boko Haram da kafa suke kawo kansu cikin garin Maiduguri, suna ba sojoji, suna cewa sun yi resign, sun yi ritaya, sun dunkufar da kansu a ƙasa. Su yanzu ba Boko Haram ba ne, sun dawo kamar sauran al'umma. To me Zamfara? Yanzu Zamfara take tashi. Komai ka ji an ce Zamfara, komai ka ji an ce Zamfara, jejin Zamfara, can lungu-lungun nan nasu. Yan ta'adda yana lungun yana abin da ran yake so. Akwai kwaltar da ba a wucewa, sun tare ta. Suna kidnapping, suna sata, suna harbe wanda suke so su harbe. Sojin Najeriya suna kallo. To ba yanda suka iya ne. Ba sojin Najeriya suna kallo ba ne, malam. Mu aiki muke da oda. Ba ka isa ka ɗauki kanka ka ce za ka je kai faɗa da yan ta'adda ba. Ba ka isa ba, kai yaron soja, ba ka isa ba, sai an baka oda. Yau manyan sojojin mu su ce a fita a je jejin a yaƙi yan ta'addan, wallahi malam, sati ɗaya yawa. Sojojin Najeriya, ka kalle su kawai. Sojojin Najeriya suna zuwa wata ƙasa su yi yaƙi, su karɓa wata ƙasa 'yanci. To me yasa ba su yi maganin ƙasar su ba? Manyan sun san komai, sun san me ke gudana, sun san komai. In Najeriya ta zauna lafiya ƙalau, ba za su samu kuɗi ba. In Najeriya tana cikin tashin hankali, sun fi samun kuɗi. To yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya? Shi yasa ba sa so a zauna lafiya ƙalau a Najeriya. Sojan Najeriya jarumi ne. Sojan Najeriya na training ɗin da zai shiga jeji ya maka watanni, ba ɗaya ba, biyu ba, ba shida ba, malam, ya maka shekara a jeji. Akwai training ɗin da zai zauna a jikin shi, zai zama a cikin jejin nan. To ɗan ta'adda ba kuma ba ne a cikin jeji. Wai ɗan ta'adda shi na tare kwalta. Yanzu a Zamfara akwai hanyar da ba a wucewa da mota, suna nan, kuma gwamnati ta san inda suke, amma ba za a ba yara su ba, ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba, malam. Ba za a ba sojojin Najeriya dama a ce a je wurin ba. Yau manyan sojojin mu su ce mana a shiga jejin nan a je a yaƙi 'yan ta'addar duk inda suke, wallahi malam, sati 2, sati 2 an gama da 'yan ta'addar Najeriya. To za a samu kwanciyar hankali. To ba a so a samu kwanciyar hankalin ne yasa ake wannan. Yau da ta'adda yake daga waya, yake TikTok, yake daga bindiga. Yanzu sun kai sarkin Gobir, sun kai sarkin Gobir. Kai kan kana ganin mutuwar wannan bawan Allah, ka san sa su aka yi. Wallahi sa su aka yi. Mutuwar bawan Allah nan, wallahi sa su aka yi. Sarkin Gobir sun kai, sa su aka yi. Wallahi malam. Amma sojin Najeriya, mana uzuri, mu sai an samu yake yi. In ba samu ba ma yi, mu ma sai mu zama yan kallo kamar ku. Amma an ce min za mu yi, yau a ce sojin Najeriya a fita, wallahi ba wanda zai ce ba zai je ba. To in ba samu ba za mu yi ba, mu ma sai mu zama yan kallo. Eh, sai mu zama yan kallo, amma an ce a fita, za a fita. Ɗan ta'adda ba komai ba ne a Najeriya. Ɗan ta'adda ba komai ba ne. Sojojin Najeriya inda suna, ɗan ta'adda ba komai ba ne.